Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 45 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Muhammad bin Sirin ya ce, idan mutum ya yi mafarkin ya ga wata mace wacce take kyakkyawa, to alama ce da take nuna cewa zai samu farin ciki a cikin shekarar da ake ciki ko kuma a shekarar da za ta shigo. Idan mutum ya ga wata mace wacce take kyakkyawa ta shiga gidansa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani labari na farin ciki. Idan kuma a mafarkin ya ga wannan macen mace ce wacce take mai ƙiba, to alama ce da take nuna cewa a cikin shekara mai zuwa zai samu wani farin ciki da rayuwa mai daɗi. Amma idan ya zamana cewa wannan mata da ya gani mata ce wacce take siririya, to alama ce da take nuna cewa a cikin shekara mai zuwa babu wani farin ciki mai yawa, sannan ba wata nasara zai yi a wannan shekarar ba. Shekara ce wacce take busasshiya. Amma idan ya zamana mace ce ta yi mafarki ta ga wata mace wacce take ƙasanta da shekaru, to alama ce da take nuna cewa tana da wata abokiyar gaba. Amma idan ya zamana cewa wannan mata da ta gani mace ce wacce ta kwana biyu ta tsufa, to alama ce da take nuna cewa tana da ƙarancin rabo a shekarar da ake ciki ko shekarar da za ta zo. Ma'ana ba wani abin arziki za ta samu ba a wannan shekara da ake ciki ko kuma shekarar da za ta zo. Idan mutum wanda baya da aure ya yi mafarkin ya ga wata mace, to mafarkin nasa yana nuna cewa zai yi aure a nan kusa. Amma idan ya zamana cewa mace ce ta yi wannan mafarki, to alama ce da take nuna cewa ita wannan matar da ta yi mafarkin an kusa a yi baikonta. Idan mace wacce take mai aure amma kuma ta yi jinkiri ko ta samu jinkiri na yin haihuwa, ta yi mafarki cewa ta ga wata mace wacce ba ta sani ba, to alama ce da take nuna cewa za ta samu ciki. Ko kuma ya zamana cewa mijinta zai samu wani sabon arziki. Idan namiji ne kuwa ya yi mafarkin ya ga wata mace wacce bai santa ba, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya ta halak daga wajen aikinsa, ko kuma zai samu wani aiki wanda ya fi wannan aikin da yake yi, ko kuma ya zamana cewa bururrukan da yake da su za su cika. Amma idan ya zamana cewa mace ce wacce take ba ta da aure, ta yi mafarkin ta ga wata mace da ta sani a cikin mafarki, to alama ce da take nuna cewa an kusa a yi baikonta ko kuma an kusa a yi aurenta. Amma idan namiji ne wanda baya da aure ya yi mafarkin ya ga wata mace, to daga cikin ma'anonin fassarar mafarki yana nuna cewa lokacin aurensa ya kusa kuma zai auri wata mace ce wacce yake son ta. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wata mace wacce take mummuna, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da baƙin ciki da ɓacin rai, ko kuma yana rayuwa a cikin baƙin ciki da ɓacin rai a wannan lokaci. Ko kuma ya zamana cewa ma'anan mafarkin yana nuna cewa akwai wata fitina da za ta faru, ko kuma ya zamana cewa za a yi hasara ta dukiya, ko kuma za a faɗi a jarrabawa, ko kuma ya zamana cewa baikon da aka yi an fasa yin aure, ko kuma ma in ma ma'aurata ne ya zamana cewa an fasa yin auren, ko kuma ya zamana cewa rashin lafiya za ta kama wanda ya yi wannan mafarki.
Muhammad bin Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya ga wata mace wacce take tsohuwa, amma kuma wannan mace tana da kyau, to alama ce da take nuna cewa halin da yake ciki zai canza. Ma'ana idan da yana rayuwa wacce take mai daɗi, to To daɗin zai ƙaru. Idan kuma rayuwar da yake yi rayuwa ce mara daɗi, to alama ce da take nuna cewa zai shiga rayuwa wacce tafi waccan ta da kyau. Amma idan ya zamana cewa a mafarkin da ya yi ya ga mace wacce take tsohuwa sannan kuma talaka ce, to alama ce da take nuna cewa halin da yake ciki zai canza daga hali na talauci zuwa hali na wadata. Sannan idan mutum ya yi mafarki ya ga mace wacce take tsohuwa sannan kuma shi wannan mutumi baya da lafiya, to alama ce da take nuna cewa lokacin warkewarsa ya zo. Bayan haka, yin mafarki na mace wacce take tsohuwa alama ce da take nuna cewa za a samu alheri da albarka. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wata yarinya wacce take ƙarama ce, sai ya ga ta canza ta zama kamar tsohuwa, to alama ce da take nuna cewa wannan yarinya, in dai wanda ya yi mafarkin ya santa, to alama ce da take nuna cewa wannan yarinya tana da hikima. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wata tsohuwa sannan kuma a wannan mafarkin da ya yi ya ganta a cikin wani mummunan hali, to alama ce da take nuna cewa baƙin cikin da yake damunsa da hayaniyar da yake yi da mutane ta zo ƙarshe. Idan ma marar lafiya ne ko talaka ya yi mafarki cewa ya ga wata tsohuwa sannan kuma wannan tsohuwar shekarunta sun ja sosai, sannan kuma ga rauni a jikinta, ma'ana ba ta da ƙarfi, amma dai jikinta yana da kyau, to alama ce da take nuna cewa alheri yana tafe ga wanda ya yi wannan mafarki. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wata tsohuwa ba ta da lafiya, to alama ce da take nuna cewa an shiga rauni, ma'ana yana da rauni. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wata mace wacce take tsohuwa ta zo tana neman ruwan da za ta sha, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya mafarkin ko dai zai yi rashin lafiya ko kuma talauci zai faɗa masa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wata tsohuwa da ya sani, sai ya ga ta rikiɗe ta zama yarinya wacce take mai ƙarancin shekaru, to alama ce da take nuna cewa alheri da arziki suna tafe gare shi a wannan lokaci. Idan wani mutum ma'aikaci ko kuma ɗan kasuwa ya yi mafarki ya ga wata mace wacce take tsohuwa, to alama ce da take nuna cewa zai samu sauyi, zai samu ci gaba a rayuwarsa. Amma idan mutum ya kasance mai yawan aikata saɓo ne, sai mafarki ya ga wata tsohuwa sannan kuma wannan tsohuwar da ya gani bai santa ba, to alama ce da take nuna cewa lokacin tubansa daga aikata wa'annan saɓo ya zo. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga mata sun sa hijabi, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai rufa masa asiri. Sannan kuma wannan mutumi da ya mafarkin, mafarkin yana nuna cewa zai je ya nemi auren ɗaya daga cikinsu, sannan kuma za ta kasance mace ce wacce take mutuniyar kirki sosai. Yin mafarki na hijabi alama ce da take nuna alheri da sutura da rayuwa wacce take mai daɗi ga wanda ya yi wannan mafarki a nan kusa. Yin mafarkin mace ta sanya hijabi alama ce da take nuna alheri da rufin asiri. Wanda ya yi mafarki ya ga wata mace wacce bai santa ba ta taho ta gabato inda yake, sannan kuma wannan mace tana da kyau, to alama ce da ke nuna cewa zai samu wata rayuwa wacce take mai daɗi da izinin Allah. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wata mace wacce wannan macen wata mace ce wacce take da wani sharri, to alama ce da take nuna annamimanci da kuma mummunan niyya. Saboda haka idan mutum ya yi irin wannan mafarki, lallai lallai ya zama wajibi a kansa ya riƙa lura da abin da zai faɗa, sannan kuma ya riƙa lura da mutanen da yake mu'amala da su.
Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya yi mafarkin wata mace wacce yake gaba da ita, to alama ce da take nuna cewa lalle lalle wannan mutumin ya daure, ya dage, ya kusanci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan aka zo magana ta launi, idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga wata mace, amma wannan macen da ya gani mace ce wacce take kalarta ya zama brown, to alama ce da take nuna cewa wasu labarai na alheri da jin daɗin rayuwa masu yawa za su zo ga wanda ya yi mafarkin, ko kuma ya zama da cewa zai samu aiki ko kuma ya samu wata nasara a rayuwarsa. Haka idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga wata mace tana murmushi, to alama ce da take nuna cewa wasu labarai za su zo masa waɗanda za su daɗaɗa masa rai. Ibn Shahin ya ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga wata mace amma kuma wannan mata da ya gani a tsirara ya ganta, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumi da ya mafarkin zai afka cikin talauci. Allah ya kiyaye mu. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, yin mafarkin an ga mace tsirara yana nuna cewa za a samu mummunan ƙarshe ko kuma za a yi wani abu wanda bai dace ba a rayuwa. Amma idan ya zamana cewa a mafarkin da aka yi, ita wannan mata da aka ganta tsirara, wanda ya yi mafarkin bai santa ba, to alama ce da take nuna cewa mutum zai faɗa cikin wasu matsaloli da ɓacin rai a wani lokaci da zai zo nan gaba. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga wata mace a tsirara, to alama ce da take gargaɗinsa lalle ya kiyaye akan wasu ayyuka na zunubai da yake aikatawa, lalle ya yi ƙoƙari ya daina aikata wa'innan ayyuka. Amma idan mace ce ta yi mafarki cewa ta yi mafarki ta ganta tsirara, to alama ce da take nuna cewa wannan mata tana giban wasu mutane da suke gefenta. Wannan mafarki, ko da ko wannan mata ba ta da aure ko ma tana da aure, duk dai ma'anar ɗaya. Amma idan ya zamana cewa mutum yana cikin kurkuku sai mafarki ya ga wata mace tsirara, to alama ce da take masa bishara da cewa lokacin fitarsa daga cikin wannan kurkuku ya yi. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wata mace tana rawa, to alama ce da take nuna cewa duniya tana nema ta ruɗe shi, tana ta ƙoƙari ta ga ta janyo shi zuwa aikata wasu ayyuka na saɓo. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wata mace wacce wannan mata doguwa ce sosai, sannan kuma bai san wannan mata ba, to alama ce da take nuna cewa rayuwarsa zai samu albarka a rayuwarsa da alheri, sannan kuma rayuwarsa rayuwa ce wacce take mai tsayi. Haka kuma idan mutum ya yi mafarki ya ga mace wacce take gajeriya, to alama ce da take nuna cewa shekarunsa kaɗan ne, ba su da yawa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga wasu mata waɗanda wannan matan suna da yawa, to alama ce da take nuna cewa alheri mai yawa yana tafe. Amma idan ya zamana cewa matan da ya gani guda biyu ne kaɗai, sannan kuma manya ne ba yara ba, to alama ce da take nuna cewa za a samu fatara da talauci. Amma idan mace ce wacce ba ta da aure ta yi mafarki cewa ta ga wasu mata su biyu, to alama ce da take nuna cewa za ta cimma bururrukan da ta sa a gaba. Amma idan mace ce wacce take mai ciki ta yi mafarki ta ga wa'annan mata guda biyu, to alama ce da take nuna cewa za ta haifi mace. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga wata mace, wannan mata da ya gani mata ce wacce take mummuna, to alama ce da take nuna cewa ba zai iya cimma wasu daga cikin bururrukansa ba.
Wannan kenan na kawo muku a taƙaice. Ko kasance a tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara.
Mun gode.